Kun san duk aikin ibada ba daidai wa da muke samun lada ba, da sallah, da azumi, da zakka, da aikin hajji, da karatun Qur'ani, da zikiri, da istighfari, duk abin da ka sani ba daidai wa da muke samu ba. Wani ya fi wani faɗa mai kyau, wani ya fi wani cika lokaci, wani ya fi wani gyara hai'a na aiki ɗin, wani ya fi ikhlasi a cikin ibada ɗin. Saboda haka duk sai an tattara, kamar makin jarabawa ne a yi, sai an tattara, a duba nan, a duba nan, a duba nan, sai haɗa baka lada. To saboda haka gwargwadon ladan da mai azumi samu, kai ma shi za ka samu. In ya samu da yawa, za ka samu da yawa. An ya samu kaɗan, za ka samu kaɗan. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a ga a Ramadanan nan ka tanadi abincin da za ka ciyar da wani, ko da mutum ɗaya ne. Abinci za ka ba shi, ba dabino za ka saya ta naira 200 kuma kana rarraba mutane dabino. Muna da wannan ɗabi'a. Abinci mai lafiya za ka bayar. Muna da wannan ɗabi'a ai ko? Sai mutum sai dabino ta ba mutane. Dabino a wannan zamanin abinci ne? Ba ku sai kawai ba. Dabino abinci ne? Abinci take away za ka haɗa mai kyau, an dafa shinkafa, an zuba salad, an ɗora kifi ko an ɗora naman kaza, ka haɗa mutum ka masa ruwa ka bashi. An gaje Saudiya haka za ka gani da sauran ƙasashen Larabawa, ba dabino suke rabawa, dabino extra ne, ga shi na a gefe ɗaya extra ne. To ko extra ɗin kuke bayarwa, kuma kana jira baka ladan mai azumi. Mu kyautata sadaka, mu kyautata sadaka.